Mutane da yawa na tambaya na basu ga wankan sallar Fatima Usman Kinal ba. Fatima Usman Kinal ta yi wankan sallah ɗai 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 har guda bakwai. Ta yadda ta fara da wannan atamfar, wato day 1 kenan. Day 2 kuma ta sa wani lafaya lace ne wanda ba sai na faɗa muku tsadarsa ba, ku da gani kun san wannan da kuɗi aka siye shi. Sannan a day 3 ta famfare mu da wani Swiss materials wanda gashi nan ku da gani kun san wannan Swiss materials ya bi jikinta ya yi kyau. Masha Allah. A day 4 kuma ta sako wani tsadaddan abaya baki wanda kai da gani ka san wannan da kuɗi aka siye shi. Ni dai ba za ku ji kuɗin shi a bakina ba. Oya, mu je day 5. Wannan shi ma wani dokakken leshi ne wanda ni ba sai na faɗa muku kuɗinsa ba, na bar ku ku nemi kuɗinsa da kanku. Mu je day 6. A day 6 ma fa Yasmin abaya ce a jikinta, na san ko daga gefen mayafinta kun ga sunanta. To wannan ita ce Yasmin abaya wanda mata da yawa in dai 'yan gayu ne sun san kuɗinta. Abaya ce wanda ta haura 300,000 a yanda ake sai da ita.